Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Ammar ta wallafa. Ni kuma na Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a Yasmin, me yake damun ki kwanan nan? Ba yadda kike ba nake ganin ki. You are too silent these days. Ba komai ta faɗa, bata kuma cewa komai ba har sai da ya kai ta har ƙofar gidan ya fitar mata da kayan kafin ya mata sallama ba tare da ya shiga ba. Ya wuce don sauri yake yi. Tunda ta fito idanunta ke kallon ƙofar gate ɗin gidan nashi. Yana nan fes kamar ko da yaushe, sojoji na wurin kamar yana nan a ciki. Ji ta yi dama ta gan shi yanzu, ta kalli saman daidai wurin da ya taɓa ganinta da Oga Umar, wurin da ta lura ya fi zama a wurin saboda nan kayan training ɗin shi yake. Sai da ta ɗauki lokaci cikin tunani kafin ta ɗauki akwatinta ta nufi ƙofar, ta yi knocking, sannan ta dawo ta ɗauki ƙatuwar jakar kayan da mama ta bata ta kawo ma Anti Maryam. Maryam ta yi farin ciki sosai da zuwanta, sai dai ta ga canji a wurin ƙanwar tata sosai, duk da haka bata fasa taya ta duk abin da ta saba yi mata ba. Rayuwa na ta tafiya, yau ta yi sati ɗaya a barrack amma har yanzu bata ji daga MA ba. Tun tana sa ran zai kira ta har ta fara cire rai. Ta kai matuƙar damuwa akan rashin jin wayar shi. Ta kira amma layin baya zuwa, har kuka take idan ta samu keɓewa a ɗaki ita kaɗai. Ya tafi ya barta da mugun tabo wanda ta san shine ajalinta idan ta yi wasa. MA ya sanya mata mugun guba a zuciya domin ita ta san ta kamu da ƙaunar wannan bawa wanda ita ta san shi ba ƙaunar ta yake ba, tunda ya fara mata clearly ya fara mata ya faɗa mata clearly rayuwar da yake son su yi da ita. Gaskiya ashe ba laifin matan da ke bin shi ba ne, yana da qualities da idan ya fara nuna wa mace kulawa dole ta manne mai, don ya haɗu ne ƙarshen gaye. Tun dawowar ta bariki bata kuma leƙa ko waje ba don bata son ganin kowa. Maryam ta tambaye ta ba adadi me ke damunta, sai dai ta ce mata ba komai. Yau kusan ƙarfe 11 na dare tana kwance tana dannar wayarta ta yi ƙara, wayarta ta yi ƙara, ta yi banza da ita domin ta san Ismail ne, kuma ita yanzu sam bata son jin muryar shi kwanan nan. Sai da ta ji kiran ya ƙi ƙarewa ya sa ta fisgo wayar da nufin kashewa, ta ga international call ne mai plus, ta samu kanta da ɗaga kiran don har wani rawa jikinta ke yi. Yayi doguwar ajiyar zuciya jin ta ɗaga mai kiran, sai da ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya fara magana. "Baby, ba kya kewa ta ko? Na sani ai dama na dame ki, addu'a kike in tafi." Tunda ta ji muryar shi gaba ɗaya muryarta ta fara rawa, sai wani irin kuka ne ya zo mata mai zafi, ta fara shashsheƙa. "Subhanallah baby, meye na kuka? Please ki daina, kar ki ja min ciwon zuciya a nan." Kasa yin shiru ta yi, yayi shiru tare da rintsa idanun shi, ya kasa cewa komai, sai da ta ɗauki lokaci tana yi kafin ta yi shiru. "I'm sorry, na kasa riƙe kaina, dole sai da na kira ki, muryar ki nake son ji kamar in yi hauka. Please in kira ki video call, na yi kewar ki da yawa." Datse kiran yayi ba tare da ya jira umarnin ta ba, ya kira ta kai tsaye. Ba ɓata lokaci ta ɗauka domin zuciyarta na mararin ganin kyakkyawar fuskar shi da ta yi kewar shi fiye da tunanin kanta. Wata irin doguwar ajiyar zuciya ta sauke ganin fuskar shi da ta bayyana, ya zuba mata ido sai ƙare mata kallo yake kamar ya janyo ta ta wayar yake ji. Ita kanta ta tafi da yawa don ganin ta yi yayi mata mugun kyau, ya ƙara fresh sati ɗaya kawai da bata gan shi ba. "Baby, haka kike daman ashe, bana ganin komai," ya faɗa idanun shi kamar su yi aman wuta. Nan ta dawo hayyacinta, ta yi saurin kallon jikinta, ta waro ido ba tare da kifa wayar ta, ta dafa ƙirji, shikenan ta ƙara kananzir fetur. Dama ya lafiyar kura. Vest ce kawai ta mugun kama ta pink, gashi ta mugun fidda shape ɗin ƙirjinta da kyau ta saman, har ana hango fararen na shanunta da suka kumburo kamar su fito. Sai da ta ji ƙarar wayar ta tuna da abin da take yi, ta yi saurin janyo hijabi ta saka kafin ta juyo fuskar wayar. Wani irin huci ya ja tare da jan numfashi ya ce, "Why baby, please ki cire in gani don Allah, kar ki yi min rowa, na riga na gama yawo, kin tada abin da ba zai taɓa kwanciya ba, ba zai taɓa kwanciya ta daɗi ba. Please do something, ki cire hijabin if possible ma har da rigar ki cire min please." Ƙit ta katse tare da kashe wayar baki ɗaya ta jefar, ta kife a gadon tana jan numfashi. Ya Allah ka yaye min son bawan Allah nan naka, kar ya jefa ni ga halaka. Allah ka rage min kaifin soyayyar shi a zuciyata, kar in yi rauni. Ya Allah kar ka nufe ni da faɗawa halaka. Astaghfirullah ta fara nanatawa har sai da ta ji nutsuwa kafin ta wuce ta ɗauro Ta tada sallah domin addu'ar neman sauƙi. Shi kuwa MA ai yau yayi mugun gani, domin yau sai Allah shi da lafiya wani irin juyi yake akan gadon nashi yana hango irin ruwan da ke ƙirjin Yasmin. Wayyo, ta kassara ni. Sai faman riƙe ciki yake yi, ga wani gumi da ke feso mai na wuya. Da ƙyar ya tashi ya nemi magani ya watsa, ko ruwa bai iya ɗaukowa ba. Sai da ya ɗauki dogon lokaci kafin ya ɗan samu natsuwa ya kuma gwada kiranta, amma a kashe. Haka ya haƙura tare da matuƙar jin haushi kashe mai wayar da ta yi. Yasmin bata kunna wayarta ba sai washe gari. Tana kunnawa kiran Ismail ya shigo, ta ɗauka ba ɓata lokaci. "Gimbiya, na kira jiya busy, daga baya kuma na ji a kashe. Ina fatar wayar ba matsala." "Ba komai, caji ne yayi ƙasa shi yasa na kashe na sa caji." "Ok, idan kina buƙatar wata ki faɗa na kawo miki." "A'a, na gode, ya su mama?" "Lafiya lau suke. Kin san me? A'a wallahi sai yanzu na ji dama baba bai ɗaga auren mu ba. Na ƙosa sosai in ganki a gidana." Shiru tayi kawai tana sauraren shi, ya mugun bata tausayi. Ta san yana son ta fiye da yadda ya so Anty Maryam, don haka dole ta yaƙi zuciyarta ko don gudun faɗawar ɗan uwanta cikin damuwa, ta tallafe shi ta kuma cusa soyayyar shi ko da ta ƙarfi ne, ta cire wanda ba ƙaunarta yake ba sai don wasu albarkatu na jikinta. Yasmin ya kira sunanta. "Na'am yaya." "Please, meye kuma na wani yaya? Ke da zaki zamo matata ya kamata ki bani wani suna mai daɗi mana." "Wani irin suna mai daɗi? Ki ce sweetheart ko darling ko my love ko habibi, ki dai zaɓan min in ji." Dariya ya bata sosai har ta ji bata tare da duk wata damuwa. Cikin saƙon kaɗan ya sanya ta cikin nishaɗi. "Yaya, yaya ka koyi surutu." Ba dole na ba tunda ina tare da ke. Ba za ki san irin tanadin da nake wa rayuwar auren mu ba ne Yasmin. Wani irin faɗuwa gaban ta yayi don sai ta ji sam bata son yin auren kuma. "Baki ce komai ba, ba kya ɗokin auren ne Yasmin?" "Ina yi yaya, ai lokaci ne. Ba zan ɓoye miki ba. Allah ina cikin wani hali, kullum da ciwon ciki nake kwana. Ina fa da lafiya. Kin san dole in ji abin da nake ji yanzu." Tana jin yadda yake mata nishi a kunne yana groaning, amma ba abin da take ji ita da ke tare da MA ƙarshen bariki. Ai ita bata ga kuma namijin da zai ɗaga mata hankali ba, don duk wani ɗan iska bayan Muhammad ne. Wasa wasa ta daina ɗaukar wayar shi, ko da zai kira sau 100 a rana, ko yayi fushi zai kuma gwadawa, haka ake share kwanaki. Duk ya firgice don ma jarumi ne, ba wanda zai gane yanda yana da damuwa. Har Ahmad da suke tare har yanzu bai san tsakanin shi da Yasmin ba. Ya kai ƙololuwar ƙarshen haƙuri yau ya tura mata text: "Rashin ɗaukar wayata ba abin da zai rage akan ƙudurina. Ko da bana nan wallahi zan tura gidanku baba ya san komai. Abin da zan yi ba zai taɓa yi miki daɗi ba, don haka be careful." Yana tura mata lokacin tana zaune da Aunty Maryam ta ji ƙarar shigowar message, ta kalli fuskar wayar da kamar kar ta ɗaga, amma ta samu zuciyarta da buɗe saƙon. Tsaki ta yi bayan ta gama karantawa tana mai ayyana ba abin da zai iya yi. "Lafiya kike tsaki sis?" "Ba komai anty, ni fa ban gane miki ba ne Yasmin. Na ga tun zuwan ki kin ƙi ko fita waje. Sai ka ce ba ke ba, na san ko Emmanuel bai san kina nan ba." Bana son surutu shine anty. Bana son surutu shi yasa anty, kin san shi da gulma. Dariya tai, ko dai na san ku ai duk ɗaya ke da shi. To ai oga baya gari, gulmar me zai kawo miki? Ko da yake an ce budurwar shi kusan kullum sai ta zo gidan, wata rana har kwana take a ciki. Wani irin takaici da kuma mugun kishi ne ya rufe ta, ta samu kanta da jin zafin abin sosai saboda jaraba har da bai gari yana ba su damar shiga gidansu. Samun kanta kawai ta yi da shigewa cikin ɗakinta ta kwanta tare da runtse idanunta. Wasu irin hawaye masu zafi na bin kuncinta. Allah ka yaye min son wannan bawa. Zuciyata baki min adalci ba da zaki sa in so wannan irin mutum. Ƙarar wayarta ta sa ta miƙa hannu ta ɗauka ba tare da ta duba ba. Jin muryar shi yasa ta buɗe idanu. Cikin natsuwa ya fara magana, yau bai tsaya jan aji ba. In kika kuskura kika ajiye waya wallahi in kika kuskura kika ajiye min waya, billahi lazi sai kin ganni a Naija. Idan na kuma kira kika ƙi ɗagawa wallahi zan ɓata miki rai. Ki tsaya ki saurare ni kawai, azabtarwar ta ishe ni. Kar ki sa min hawan jini. Buɗe bakinta tayi ta fara zazzaga mai ruwan bala'i. Me zaka faɗa min? Wai kai wani irin namiji ne? Baka gari amma karuwai na yi ma zarya a gida. Oh no, Oho, huno ko kana zuwa kayi ka koma ban sani ba. Tunda ko yanzu gashi kana kirarin zaka zo idan na yi kuskure. Wallahi ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Ana cewa iskanci na bariki, ai kai ne ma barikin, don iskancin ka yafi na kowa, don kai ne jagora. Kin gama ko da saura? Shiru ta yi kawai kafin ya fara magana. Su waye a gidan nawa? Ya aka kika san da mace? Ina ruwanki da su? Ko da ina gari zan yi abin da nake so. Ban taɓa bin kowace ƴa mace ba ta mun wulaƙanci kuma in ci gaba da binta ba sai ke. Wace irin yarinya ma ta isa in bi ta sau biyu? Wallahi bata a Najeriya, amma ke kullum ina cikin kira kina min wulaƙanci, ban fasa ba. So kike in kori masu son bani hutu da natsuwa in tare a gindinki kawai in ci gaba da shan wahala? Duk macen da kika gani sau ɗaya nake neman ta, in ita take bibiya ta. Sannan Zubi da kike gani a gidana mun yi kusan shekara 7, is impossible mu rabu da ita ko da kuwa kin bani kulawa, bare har yanzu yanga kike kamar yi min, har yanzu yanga kike famar yi min saboda kin ga na mutu a kanki. Wani irin kuka ne ya zo ya kufce mata mai ciwo. Yanzu wannan ne zuciyarta ke so. Shiru yayi yana mai jin zafin kukan nata har cikin ruhin shi. Please stop crying, kar ki hana ni natsuwa. Me abin kuka a nan? Na faɗa miki sirrin zuciyata ne. Bana ƙarya bare in fara a kanki. Katse kiran tayi saboda takaici, ta manta da kashedin shi. Tana kuka mai shiga zuciya kuma kiran ta yayi. Sai da ya kira sau biyu kafin ta ɗaga. You are testing my patience, baby. Na faɗa miki idan ina magana don't cut my call. Zaki sha mamaki, na faɗa miki. Rage murya yayi ya fara magana. Me yasa ki kuka? Kin san rashin ɗaga min waya kamar kina samun wuta a zuciya ne. Tun ranar da na ga ki da vest, baby, kika ƙara tafiya da tunanina da natsuwata. Na ji a raina dole in mallake ki, baby. Kina da kayan hutawa sosai. Ha, ya faɗa yana miƙa mai ƙarfi. Kin san ina son mace mai nonuwa, ga naki kuma full chest kamar balloon, baby. Suna da laushi ko ni ne zan sa su yi laushi? A su yi laushi are still strong? Are they still strong? Ƙaruwa kukanta yake yi don ta rasa na yi. Gayen nan yana da digiri a harkar bariki gaskiya. Baby, bari in barki sai anjima za mu yi video call. Please ki sa bra kawai, bye. Ya kashe wayar, ta bi wayar da kallo, ta rasa me za ta yi. Tunawa ta yi da wata ƙawarta Amira da ya daɗe tana bata labarin tsakaninta da saurayinta. Dole ma ta nemi shawarar wani. Wannan karon dole ta nemi mafita kafin lokaci ya ƙure mata. Lambar Amira ta nema, sai da ta ɗauka ta sa ihun murna. Baki da kirki ƙawata, sai in ta kiran ki ki ɗauka, yau dai kin kira ni da kanki. Ya kwana biyu? Wallahi sai alkhairi. Kin san ina barrack tare da my love. Yanzu su baba sun ga ba sarki sai Allah, sun yi mana aure kar kwaɓar su ta yi ruwa. Shi yasa kika ga na ƙyale ki. Amira, iyaye na ba abin wasa ba ne. Ya zaki biye wa namiji da bai da tabbas ki nemi bijire musu? Ki bari Yasmin, na nemi yafiyar su kuma wallahi ko da can da kika ganin kamar ina ƙin jin maganar ku, giyar so ce ke jana, amma ki bari zan zo har unguwarku za mu yi magana. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Nana Firdausi ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.